Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama zuwa wannan kasuwa mai albarka mai tarihi, inda za mu tattauna da shugabannin wannan kasuwa domin mu ji nasarori da kuma ƙalubale da wannan kasuwa take fuskanta. Dama dai wannan shiri duk sati muke gabatar da shi, kuma yana tattaunawa kan al'amuran da suka shafi ciniki da kuma kasuwanci. Za mu so mai girma sakatare ka gabatar da kanka, suna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Garba Bello Mai Gyaɗa, sakatare na ƙungiyar 'yan gyaɗa na jihar Zamfara.
To sai ɗaya malamin, me sunan malamin da?
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Musa Abdullahi, ni ne ma'aji na wannan ƙungiya ta 'yan gyaɗa ta jihar Zamfara.
Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari lokaci ya riga ya canza, kuma kasuwanci yanzu ya canza ba kamar yadda muka sani ba. Za mu so mu fara da mai girma sakatare, wanne ɗan nasarori ne aka samu a wannan kasuwa na a ƙungiyance?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mun samu nasarori bakin gwargwado, domin al'amura suna tafiya yadda ya kamata, duk da yake ga ƙalubale na tsada abubuwa. Amma dai alhamdulillahi, duk wanda ya san wannan wurin shekaru sun kauce ya dawo yanzu zai ga abubuwa sun canza. Tunda inda mun ka baro mun zauna nan ne wurin shi yanzu tsawon shekara 17 cikin tasha tukun muke. To tun muna yi da 'yan kuɗi kaɗan, bai wuce lokacin muna a wannan lokacin ma muna cikin gari masu irin 'yan buhuna ba su ci ƙwara 100 da sauransu da abin nan. Yanzu a yini muna iya samun aƙalla mota wurin 10 zuwa abin da ya sama ta shigo ta ɗauko mana kaya, ta zo ta kawo mana, kuma mu mu goge. Za mu samu masu saye su zo daga wurare da dama, wasu zo nan su saya, wasu kuma mu kai masu. Ya dai danganta ga irin tsarin da an kai. To kaga alhamdulillah akwai ci gaba. Sannan idan ka diba nan wajejen tarbiyya, wajejen kuma matasa da sauransu, akalla nan ba za mu rasa ko lebura ɗaya, ba za mu rasa sama ga 100 ba wanda yake yana cin abinci nan wurin. Za a ga yaro komai kanta ta in ya zo, illa dai za mu ga amma dokoki, ga abubuwan da ya kamata a yi, ga abubuwan da bai kamata a yi ba. To insha Allah dai in za a ga yaro kuma bakin gwargwado, tunda ya san yana samu, da za ka ga ya tsaya ya kula. Tun ma akwai waɗanda tun uwayensu ba su ma su zo wurin, har ya kai su uwayen nasu sun gano muhimmancin wurin, ya kasance ko shi suna tare suna ma zuwa suna ba mu shawarwari da sauransu.
To mai girma ma'aji, kai ne ma'aji, wato kundin ajiyar wannan ƙungiya suna hannunka, ko ba haka ba? Amma za mu so mu ji ita wannan ƙungiya taku, meye tarihin kafuwarta?
To, assalamu alaikum. Ita wannan ƙungiya ta mai albarka ta samu asali ne tun daga iyayenmu. Iyayenmu mun dawo da muka tashi mun ga suna wannan sana'a tun ba su guga iyaka ya zo sun ka sauta, za su zo su bayan mu kai gidaje wa mata a sayan musu bakin cikin unguwa, su rida su riƙa rida su yi kuli sati mu je mu yi an so kuɗi mu kawo, kuma a koma kasu a so musu. To ta haka nan har muka tashi muka cikin haka nan mun ka fara. Alhamdulillah, tun man muna yin haka nan har ya kai mun ka tsiro da wani abu. Idan mun ka rida, in mun ka so mu da kanmu za mu ridi, mu sa hannu mu ridi. In mun ka ridi mu gyara, sai mu auna ma wayannan mata da muka samu iyayenmu suna hudda da su. To alhamdulillah, muna nan a hankali a hankali har mun ka fito mun kirkiro muga engine na yan China. Lokacin da muka engine na yan China suna yi mana niƙa da shi, to alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin wanda ba wani yaya na share saboda makeri ne, na ba share cewa ya gwada ya ko zama irin injinin nan na wanda suka aiki da shi. Allah cikin ikonsa kuma muka gwada kuma mun kai nasara, wanda yanzu mun cimma wa yanzu wannan injinonan ni ne wanda farko wanda an fara ma wannan injinin wanda aka nika gida wanda za a sa generator a tare. Kuma alhamdulillah mun ka gwada kuma mun kai nasara, kuma har ya kai yanzu ba ma nan ba, jihohi ma na injinin ya ta yana amfani da shi. Wasu a shigo nan su tambayar Allah na aka sai da injinin ga in kai su. Yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi, wanda ya fara injin ni ba shawara ya gwada. To alhamdulillah kuma an samu nasara, ga nan ko ina zaka injinin ana aiki da shi a yanzu. Har ya kai yanzu ga injini kuma an samu wanda ka suya gyaɗa, an samu ma har mai matsa labu ana yi. Kuma alhamdulillah duk mutanen mu kan shi, ba wai wanda cikin nan jihar su kan shi.
To mai girma sakatare, za mu ƙara koma gare ka. Muna so mu ɗan samu farashi daga gare ku, farashin kayayyaki ya yake yanzu, tun daga kwano har buhu, yaya farashin ya kama?
To shi dai farashi yanzu kowa san yanayi da ake ciki na tsadar kayayyaki. A inda an ka baro Muna sai da buhu na gyaɗa ba zai wuce naira 75,000 ba zuwa 80. A yanzu maganar gada muke yi, muna sai da buhun gyaɗa naira 110,000 zuwa 115,000, kai ma har ma 120,000. Kaga kenan ta inda muka baro muna sai da kwanon gyaɗa ba zai wuce naira 1,500 ba. Yanzu muna sai da shi naira 2,100, 2,300. Kuma ba komai ba ne, yanayin tsada abubuwa ne, sai dai Allah dai ka dafa asiri, shine za mu ta addu'a.
Mai girman sakatare, shin ya za ka yi bayani akan wannan tsada abubuwan, musamman wanga farashin da ya hau?
Na'am.
Shin ko kun samu labarin me yayi sa wannan farashin ya hau, ita wannan gyaɗa ta yi tsada sosai?
To, shi dai wanga lamari ba abin da za mu ce sai dai mu ta addu'a Allah shi kawo mana sauƙin shi. Amma dai akwai munan ne da muna noman gyaɗa sosai, misali kamar last year da inda an ka baro an ɗan samu an ɗan yi noman gyaɗa wurare da dama. To bana gaskiya an ɗan samu ƙaranci na noman gyaɗa. Akwai matsala ta insecurity, akwai kuma matsala ta rashin kaiwar ruwa da ba su kai yadda ya abin nan ba. Yanzu wasu jihohi, yanzu misali kamar nan da muke zuwa Niger da Kebbi, wajen Tsamiya da sauransu, ana ɗauko mana gyaɗa. Dan sun samu da masu ta kai yadda ya kamata, kuma sun ɗan himu zaman lahiya, ba kawai munan ba. Munan dai ba laihi, amma dai gaskiya muna ɗan cikin abin da tun da yanzu kana so ka tafi gona, ga wuri duka bai wuce ɗan kilomita 20 zuwa abin nan ba, amma sai ga abu ya zo ya buwaya. Ani inda munan ne zaka ta manoma ne, yan kasuwa ne, babu wanda ba sani ba gaskiya. To duk shine waɗanga abubuwa su ne suka kawo na al'amurra na tsadar rayuwa. Akwai matsalar ruwa, akwai kuma matsalar tsaro da aka samu, don ba lokacin da an daidai a ɗan samu ruwan nan na kaka, to sai kasance Allah ya nashi iko, ruwa sun yanke da wuri, sai kasance ita gyaɗar bata kai yadda ake so ba a gani. Duk waɗannan abubuwan ne su suka kawo muna wannan.
So sai ta ɓangaren samun amfani sosai.
Na'am.
Shin ya za ka yi bayanin a baya irin yadda abubuwa suke da ba su da tsada sosai bisa ga yanzu?
Na'am.
Wani lokaci ne ku yanzu a matsayinku na diloli a nan wurin wanda ke gudanar da wannan wurin kuna kasuwanci, wani lokaci ne aka yi samun amfani sosai?
Ai ba ma za a haɗa ba, ai ba za a haɗa sauƙi da tsada ba. Ai in an ga ce ma abu na sauƙi, to ya zan wajibi ka ga cewa insha Allah an abin nan ana samu bakin gwargwado. Don za ka kana ɗan ƙaramin jari, bai wuce jarin ka na naira 100,000, 200,000 da sauransu. Yanzu in da kana da naira 200,000 tana masana'a, yanzu naira 500,000, to sai ka rena kanka ma gare ta ga yanayin tsarin da ake ciki. To kaga abubuwa ne waɗanda kasance to sai dai a ta addu'a. Amma dai gaskiya inda an ka baro an yi samu saboda yanayin sauƙin abubuwan, mutane suna da kuɗaɗen suna zuwa su yi, za ka ga wannan in ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Amma yanzu kaga wannan ba zai ta yiwu ba.
Za mu koma wurin treasurer. A ma'ajin wannan ƙungiya, shin mun san cewa a ɗaya daga cikin abin da ke sa shugabannin ƙungiya ake naɗa su domin su ga cewa sun kare ma ita ƙungiya haƙƙinta domin su samu mata wasu abubuwa na ci gaba. Shin ko a ɓangaren ku ko akwai kuna da wasu abubuwa da kuka samu na ci gaba domin ci gaban wannan wuri?
Wannan kamar ya kenan?
Kamar abin da ya shafi a baya, na san cewa mun taɓa interview ɗaya daga cikin manya-manya da ke wannan wurin suke magana suna appealing ga gwamnati cewa wannan wurin kamar yana zaman temporary ne suka ba ku zauna. Shin ko wannan fafutuka ta an ci gaba da yin ta ko kuwa har yanzu?
To, assalamu alaikum. Mun yi ƙoƙari a baya, mun ta nema ga gwamnati wanga wuri, duk inda dai kamata mu je mun shiga kan don farko ba nan muka fara zama ba. Mun fara zama cikin gari inda muna ganin wurin tun wurin na ɗan ƙarami, cikin gari muke zannan nan ta kashe me muna sana'a cikin wanda ba bisa hanya ma ne. To alhamdulillahi, duk da cikin unguwar mu ce, mutane daga baya lokacin Allah baya dan bunƙasa sun buƙaci cewa su muna ɓata su da sauransu. To alhamdulillah, kuma sai muka samu goyon baya ga yan uwa da iyaye da mutanen unguwa, dan sun ga albarka alherin da aka ciki, wanda ɗiyan suna zuwa suna cin abinci wurin da sauran abubuwan da aka yi ciki. To shi yasa sun ka ba mu goyon bayan ba za mu tashi wurin ba. Dan ban manta akwai lokacin, ina ganin lokacin Yarima ne ko lokacin Dalatu ne, an taɓa kai ƙorafin mu cewa muna ɓata mutane, muna sa mutane ƙura, ruwan mutane suna bi da ni.
Lokacin jebi ne.
Yawwa, lokacin jebi. To alhamdulillahi, sun ka zo wurin suka ga irin da muka kasuwancin mu, ai suka ce wani ba ma wurin da ya kamata a tare, wuri ne ma kamata a ƙara hawa mana wurin. Kuma mun ka ji daɗi, Allah ya taimake muna na Kuma ba wani tafiyar mu daga can ba, yawan mu yayi yawa, amma ga lalle mun yawa, mun cika wani ya muna kaɗan. Har Allah sa muka taso da kanmu, muka zo muka so can ita Rangara, muka fara zanna muna yin sana'a wurin nan. Alhamdulillah, kuma muka ga babanmu wanga Alhaji na Gwaggo ya ci ga mana wuri kuma zanna, ya ba mu wuri nan muka zanna, muna nan muna yi, alhamdulillah. Kuma ya buƙaci wani shi, muka tashi muka dawo, an ka ce na gwamnati ne, sai muka dawo nan muka zanna. To tun daga lokacin ne muka tafi buƙatar fighting din mu samu wurin. To mun tafi hanyoyi hanyoyi dai gwamnati mallaka mana shi, har yanzu Allah bai sa muka cimma lokaci ba.
To sai ɓangaren sakatare. Sakatare, shin ga duk da ke shi ma'ajinka ya bayani na cewa an taɓa ku, shin ga yanzu waga gwamnati sabuwa ce ta mai girma gwamna, kusan bata yi da shekara ɗaya ba ma a saman mulki. Shin akwai ko su tsare-tsare da kuka yi na cewa ku bi hanyoyi ku ga cewa wurin gwamnati ta mallaka muku, mallaka ku ne?
Warai ko, muna nan muna ta tsare-tsare yadda ya dace na mu ga cewa mu a wannan, tunda in ka ga mun bafa ta kaman guri, ai sai dai in bayan rayuwar mu. Amma dai bakin gwargwado muna nan muna ta ƙoƙari na cewa mu bi hanyoyi waɗanda ya kasance za mu ga cewa Allah ya mallaka mana wannan wuri. Kuma muna fatat ita wannan gwamnati mun san mai albarka ce, kuma mai dibawa, kuma gwamna mai tausayi ne sosai. Kuma mun san gwamna yana ba 'yan kasuwa muhimmanci fiye da tunani. Gaskiya bakin gwargwado mun san yana yi wallahi, kuma muna mai adalci kan waɗanga abubuwa. Muna fatan a dibe mu da idon rahama, a ga cewa wannan wuri an mallaka mana shi, kuma a zo a kawo ziyara a diba a gani ya yanayin wurin namu yake. Don muna da dokoki da tsare-tsare waɗanda kasance masu kyau, amma mutum ba zai sani ba sai in ya shigo ya yi mu'amala, to nan zai gano cewa ga yanayin wurin, ga kuma yanayin ta yadda ake yi wurin. Na gode.
Ma'ajin ƙungiya, kamar kana son ka ce wani abu
Yawa. Abin da ka so in ce kan masana nasara, to gaskiya mun samu nasara sosai, duk da ita hudda ko wace hudda akwai ƙalubale cikin ta, amma dai idan muna tunanin nasarar da muka samu, to ba ma tuna ƙalubalen da muka samu a ciki. Mun samu nasarori wanda ba su irguwa, ba su adadi. Alhamdulillah, babban nasarar da muka samu wanga wuri, ba da wani tunani, Allah da ya ba mu wannan tunani tun farkon da muka gina shi, Allah ya sa sai da muka kawo dokoki gare shi, wanda duk yaron da ya zo wurin, alhamdulillah, ga irin nan mun zo wannan wuri, akwai kasan da wanda ka tara jama'a dole sai ka tara irin kowanne muna mutane. To cikin taimakon da Allah ya muna, nasarar da muka samu, muna da dokoki, wanda dokokin nan yaro, duk yaron da a wurin yana jin tsoron su, komai shigan takarda kai yana jin tsoron su. Da muna doka wadda idan muka kama yaro ya taba kayan wani ko kaɗan ne, to kora ci, ba magana wani abin alfarma ci. Yaro ya faɗa, za mu ba shi sati 2, wani wata guda. Idan duk da rigima da yaro ya gurgurma mana nan su cikin constitution din mun rubuta mana dokokin da aka gare mu. Sannan alhamdulillah, mai ganin nasara da aka yi, ko da muka fara wannan sana'a, wani zai kai ya fara illa te buhu ga so buhu biyu, wani so guda. Alhamdulillah, cikin wannan sana'a akwai wanda Allah ya ba suna da gidaje, wasu sun je Saudiya, wasu sun yi, alhamdulillah, banda taimakon da aka yi ma al'umma cikin gari, alhamdulillah. Sannan mun sani a cikin garin ga yara matasa waɗanda za ga yaro ne, wani yaro ma kila gidansu ya dan fara hinjiri ma iyayen shi, amma cikin nasarar Allah ya ba mu, idan ya zo nan, to za ka ga dokar da za mu azama, za ka ga ya ji har ya koma yaro na kirki. Wasu daga suna nan sun yi aure, wasu sun samu gida sun saye. Wannan lokacin yaro ko da ka nan sai ga mayan shi kawai yana ganin kamar ya hinjiri mashi, mace a yi hankuri ya fashi. To yaro ya zo mu zannan da shi, sai mu bari ya dan fara sana'a, ya dan fara da kuɗi ciki, ya fara san daɗin abun, sai mu da kaji matsalar mu, kaji abin da ba musu, kuma dole sai ka bari, in baka bari dole zaka bar wurin. Sai ga alhamdulillah ya bari. Wasu ma da ka da akwai wanda ban ma san gidansu illa dai sai daga bani irin yanzu an cimma wani lokaci, sai muka buƙaci ko da dole sai ya kawo mana garanto in shi, sannan za mu zanna da shi. Assalamu alaikum.
To muna godiya. Hira kenan ta musamman da shugabannin ƙungiyar.